Shi. Na gaba, kun ga ƙananan sana'o'in nan da muke riƙewa, jama'a, mu nemi sana'a da gaske, mu nemi sana'a da gaske. Duk wata ƙaramar sana'a ƙasƙantacciyar da layi siminu wa layi guni min alfaƙari, ita mutanenmu suke yi. Ana samun ɗaya daga cikin 'ya'yan shi ko matan shi ko iyayen shi ko shi kan shi ya kamu da wani rashin lafiya, dole a sa mai hula, ana neman taimako. Ba abin da zai iya yi. Zai aure da shi, ya je neman taimako. Matan shi ta haihu, ya je neman taimako. Kaza tun yana ƙarami ya kashe rayuwan shi. In ka miƙe ka yi abin da ya kamata, hankalinka kwance. Yanzu duk makaranta da ake karantar da ilimi na boko da ilimin addini, quality ilimi mai nagarta, ba ka yi sa ɗanka ba, saboda ba ka da abin yi. Ɗan abin da ke hannunka kana ganin ƙyashi ka kashe. In ya zama kuɗi na shigo maka a kai a kai ta hanyoyin nan da ba ga ƙyashin wannan abubuwan ba. Sanda ƙarfin ka zai ƙare, waɗannan yaran sun me sun taso, za a dama da su. Kun gano wannan? Sanda ka biya kuɗi kaɗan a makaranta aka karantar da ɗanka ilimi mara quality, ka yi asara. Sannan ka ɓata mishi lokaci, ka ɓata ma kanka lokaci. Gano wannan? Ɗazu nake tattauna da wani ɗan nan kusan unguwan nan yake, unguwan Jaba yake ko ina ne unguwan Jaba muke magana. Yaro ne aka kawo shi makarantar mu, zai shiga SS3, aka ce a mai interview. Da aka mai interview, abinda malaman suka ce shine in za a yi mai adalci, class 3 na primary za a sa shi. SS3 zai ci in za a yi mai adalci, class 3. Akwai wanda ya zo a gama JS1 aka sa shi, akwai wanda ya SS3, SS1, ba su cancanta ba. Na farko an ɓata mai lokaci, na biyu kuɗin da aka kashe, an kashe kuɗin me? Kuɗin banza. A yi abin da ya kamata an ƙi a yi, ana kallon kuɗin. Kalli me za ka ba yaran. In ya taso ba ka huta ba, yana tasowa shi zai makanin shi. Allah ya taimake kana da 'ya'ya huɗu, ka ba su ilimin da ya kamata, suna tasowa suka samu aiki. Sauran yaran da ke tasowa sai ka ce kai da wane da wane ka riƙa biyan masu kuɗin makaranta, kai da wane da wane ka riƙa biyan masu kuɗi, kai da wane da wane, ko kuma duk wata a cikin albashin ka kawo man kaza, kai ka kawo kaza. Ai magana ce fansho na fara ci yanzu. Hankalin shi kwanci. Wallahi a Kaduna akwai dattijin da na sani haka. Duk wata yana da 'ya'ya biyar, kowa zai kawo mai 10,000 cikin albashin shi. Shi yana cin dubu nawa? 50,000 duk wata. Hankalin shi kwanci, kuma su biya makanin shi kuɗin makaranta. Ya ce sallah zai taya har ya mutu. An faɗa ya ce na wahala, na ba su abin da ya kamata musu, kuma da ƙarfin shi lafiya lau. Duk shekara wallahi a Saudiya yake azumi, za su kai shi je Saudiya lokacin biyan kuɗin aikin hajji, a biya mai da shi da uwarsu safa aikin hajji. Hankalin shi kwanci, mutumi na ne, kuma da ƙarfin shi lafiya lau. Suna tasowa suka samu aiki ya ritaya, ya koma kawai mai yake. Yanzu haka ya ce man sun gina mai katin gidan gona cin yake yi ni. Ya yi abin da ya kamata. Mun gano wannan? Akwai yarinyar da aka yi mata interview, fashewa ta da kuka. JSS1 amma da ta JS1. Da ce ke mai faruwa? Ta ce wallahi lokacin da aka bata mata, lokacin da aka bata mata. Na tambayi mahaifinta nawa ne school fees, ya ce 2,000. Na ce don Allah 2,000 nawa ka tara ka ba malaman? Textbook ba ta shi bai ma san wani abu textbook ba, bai san kaza, bai san kaza. Waɗannan kafiran da suke tare da mu, ku je ku bincika ga duk yanda za su sa 'ya'yansu a makaranta mai kyau, duk tsadan shi za su nemo su biya. Haka ne? Da mu da su waye fi talauci? Amma sun daure sun yi, mu mun ƙi. Kana da samari ƙarti guda uku a gidanka, Kana kwayan gari ka kasa girki a gidanka ko ka ci abinci ba nama. Don dalili je su nemo. Wallahi malam da gora zan fito mu make kafiri. Na wahala baya na samo shi. Wallahi ba zan mutu cikin wahala ba, ƙarya yake yi. Wallahi yanzu zan yi iyakan yadda zan yi in bashi ilimin da ya kamata kuma ya nuna mai hanyar sana'a. Wallahi ba zan mutu da takaici ba, ba za a man dobul ba, ba zai yiwu ba. Gano iyakan abin da zan baka kenan. Yanzu ina da yara, Allah bai yaya duk maza na sa su a makaranta, kuma duk na gaya masu duk wanda ya gama ya fara aiki akwai kaso na ciki. Mun gane? Rashin Allah da ba zan mutu da wuri ba sai na ga wannan abin. Ba zai yi mutum ya zo na yana wahalar da kanshi ba jama'a. Ka wahalar da tunaninka. Duk matasan mu yanzu ka je ka bi su, kul duk wanda aka auna shi da hawan jini. Duka. Duka. Kawai dai bai dai tashi ba ne kawai. Amma sun fi, kaga sun fi Buhari tunani fa. Wallahi ka je ka samu matashi ka ya gama shi ya gama tunanin America ma, ya gama tunanin ko ina yana tunani, ya san ko ina a tunani amma. So da bai da abin yi. Yasa dan Allah matasan mu ku kwato mu cikin wannan bala'in da muke ciki. Ku miƙe in Allah ya kai mu baɗo uwar haka za mu zo wa'azi. So nake a ce za mu waliman samari guda nawa? 120. Duk samarin unguwan kawai. Daga mai unguwan mako wanda da ya tashi aure mata biyu auro rana ɗaya. In gano wannan? Yau idan aka tashi masallacin juma'an nan, wallahi matasan nan da gaske muke yi, baɗo uwara kamar ɗaura bene. Za a bige shi a sai gidajen gefe, a ba su kuɗi mai yawa su je su gina wanda ya fi shi, a gina tankamemiyan masallaci da makaranta. A yi liman gida da ladan ya zama attach suna tare a wajen. Ka aje kowa, Yarbawa musulmi ba haka suke yi ba? Me yasa suke iya yi? Ba sa sana'a ba? Ka taba ganin Bayarabe ya taso bai da sana'a? Ka taba gani kai tun da kake a duniya? Dan me ba za mu nema ba? Ku da kuka fi kowa kusa da su a nan Sabon Gari, ku ya dace ku yi wannan abin. Jama'a yanzu ba fa mu shirya wa'azi ne a zo a ta wa'azi ana magana akan yadda ake yi da 'yan mata an yi aure, a ta kyalkyace dariya, a tashi a tafi a ce kai malamin nan ya zubar mana da wakafai. Ba ni matsalar mu ba jama'a, ba wani wakafin da za mu zubar. Wannan shine matsalar mu. Jama'a abin da na tsaro zan yi wa'azi da shi, baba shi na cikin nan. Amma da na waiga na ga duk aksar nan mutanen da ke wajen duk matasa ne iri na. Sai na ce bari a juya akalan abin, a an karar da mu mu tashi mai abin da ya kamata. Akwai yaran da na gansu almajirai ne a unguwarmu suna tura koran ruwa. Na ce su zo gida na same ni za mu yi mitin. Suka zo wajen su 10 da daddare. Na ce ƙarfe 10 na dare za su zo. Suka zo. Shimfiɗa masu tabarma a farfajiyar gida na zauna. Na ce kai me ka tura koran ruwa a birni? Na ce ba ka da gona a garin ku? Ya ce na da shi. Duka suna da gona. Na ce ku zubar da wannan kurayen banzan ku koma ku yi noma. Ku yi abin da ya kamata. In ce kana da mata bai da shi, kai kana da mata bai da shi, kai kana da mata yana da shi, yana da mata tana ina, tana can, wa ka bar ma? Mun gane. Na ce sakarai yanzu kayo nan wani ƙato ke shiga ɗakin ka, ya ce eh wallahi tallahi jama'a bai kwana a garin baranan, tasha ya wuce kawai a can ya kwana da safe ya garinsu. Na samu labari sun yi noma sun ce ba su ƙara zuwa ce rana ba. Sun samu arziki, suna zuwa ne gudun noma. Kan me? Ce ku yi noman damina, ku yi noman rani. Kan me kawai ka bar garinku. Na je wani gari a hanyar Sokoto, in ka baro Shagari kafin ka kawo Treta, mota ta lalace ma a wani gari. Na tsaya, samari yan ƙananan yara ka suka zo da yawa fululu.
Ina hira da su, ina tattaunawa da su, sai na gane bala'in da ke kwance a wannan wurin. To nan da shekaru 20 masu zuwa, musiban da za ta tashi a wannan yankin sai dai Allah. Wallahi yara ne kamar wannan, gasu nan, wannan mai hulan sanyin nan sun fi 30 suka zo wurina. Kuna sallah? Suka ce ba sa yi. Su ake sallah? Suka ce sai mutum ya tsufa. A Sakkwata fa. Na ce kun san Abubakar Gumi? Wai wa Abubakar Gumi? Kun san Ɗahir Rubuci? Ba su san shi ba. Kun san Rara? Suka ce sun san shi. Wallahi. Na ce me kuke yi? Kuma sai na lura duk yaran suna da handset a hannunsu duka. Na ce ku ba mu lamba, sai suka ce ai ba layi. Me a ciki? Wallahi duka fina-finan batsa ne. Wallahi. Na ce wannan abun babu kyau, suka ce mai gari ma na kallo. Na ce ana, suka ce gashi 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 shi kafan shi can nan shi ka zama shi jingina ga jikin wanga mangwaro kawai shi na kallon abin shi. Wallahi malam, kuma suna zuwa suna gani. Duk wani fim ɗin batsa wa ke kawo muku? Suka ce wani ne ke zuwa da shi daga cikin daga Sokoto. Kuna noma? Suka ce wannan gonan wani kaza ne wanda dai ba mu ba, su ba sa yi. In ka baro Shagari ka kamo hanya kafin ka ƙarasa Tireta, lamban Tireta, wannan dogon hanyar nan, na ƙi faɗin sunan garin ne kawai kasu ce na masu ne takaicin wannan abun. Nan na ga matan wannan wurin wai ba su da bayi a cikin gida, gona suke zuwa ban ba haya. Na ce wanga mai suka ce kashi za su. Ce uzu billahi. Ya ce me a ciki? Ya ce duk wanda taimaka kawai ku shiga cikin gona ku daidaita. Na ce ba mata aure man? Suka ce duk matan aure ne. Ce mene? Ce duk suna yi ai. Ƙananan yara sun san iyayensu fasikai ne. Jama'a wannan fitinar mu ce kuma ba za mu yi aure ba, ba za mu aurar da 'ya'yanmu ba, mun zauna da takaicin talauci, talauci na ƙarya. Ba jama'a. Kuma duk wannan irhab, kashe-kashe da buge-buge da waye da ake yi da garkuwa da jama'a, duk ba rashin sana'a ba ne. Ka da sana'a hankalinka kwance, kowa zai je nemi abin, za ka je ka sa kanka wannan fitinan ne? Ka ansa abin da ba naka ba ka ci fitina. Annabi ya ce kullu lahamin nabata min haramin fannara aula bihi. Duk tsokan da ta gini da haram, wuta ita ce ta cancanci wannan tsokar. Yau mata aure sun zauna ba sa sha'awar zaman aure gaba ɗaya sai gantala a gari. An kakkafa ma fasikai daga cikinsu club club na banza na wofi. Kuma duk a garin nan fa, a zariyar nan fa. Me yasa? Saboda suna kwaɗayin su samu kuɗi, suna kwaɗayin su fasikanci. Yanzu sun fi sha'awar su maɗugo, sun fi sha'awar su kaza, abin da aka hallakar da wata al'umma akan wannan. Ta jama'a mu shiga taitayin mu. Shi yasa Turawa suka ce a rage yawan mu, saboda mu we are consumers. Kawai ci muka iya, ba mu producing komi. Ko kun san matsala guda? Yau da a ce mun tsaya muna samar da abin da za a ci a duniya, za su yi mana wannan gorin? Za su yi ba.